Don haka su shiga su nemo waɗannan mutane da suka san siyasa, a nemo su, a zo a sa su a cikin kwamiti, ward by ward, local government by local government a Bauchi, a zo a sa su domin a faɗakar da su waye Sadiq, maye manufofin Sadiq. Ina ba su shawara, su daraktoci na tafiyar Sadiq, wajibi ku yi haka. Boko daban, iya siyasa daban.
Daga cikin manufofin da kake faɗa, kake zayyana, kun tattauna, wasu kai da shi, wasu kuma kai ka fahimta, wasu kuma a gurin Sadiya ka fahimce su.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu ko dai gishiri bai ji bane dangane da sha'anin harkar ilimi. Akwai wani tanadi aka yi na musamman?
To ai ka san harkar ilimi ita baka iya ɗaukan alwashinta sai ka zama tukunna, sannan sai ka shiga harkar ilimin ka gaya take.
Sai ka ga zurfin ruwa.
Yawwa, yanzu inda Bala Muhammad, gwamnan Bauchi, ikan tafi masomin asara da ilimi, ilalata ilimi, bai san muhimmancinsa ba, saboda shi kuma ilimin ne ya kai shi. To yanzu asarar da mutanen Bauchi suka yi shine akan magana harkar ilimi. Gwamnan Bauchi bai zama watan mutum mai ba da himma akan ilimi ba, sai ya zama mutum ne shi mai ba da himma a buƙatar kansa da 'yan korensa, sannan da 'yan kama karyarsa a siyasa. Ka ji bambanci. Sade babu wani abu da ba zai taɓo a Bauchi ba, domin ya san rayuwar Bauchi, ya san talakawan Bauchi, ya san yara yanzu gashi daga sakandare sun kasa samun ci gaba. To duk ya yi alkawarin duk yaron da yake so ya yi ilimi zai yi ilimi, yaron da yake son kasuwanci za a ƙirƙiro wani kwamiti na musamman na taimakawa matasa da jari, wa inda Sahadiyya take yi yanzu, taimakawa matasa da jari, taimakawa tsofaffi. Akwai tsofaffin da kusan duk wata ana ba su kuɗi.
Da kai magana 'yan siyasa kamar.